FM mita 98.1 Gombe. A kasance da mu da misalin ƙarfe 1 za mu kawo muku labarun cikin harshen Turanci, kana fassarar su cikin harshen Hausa zai zo da ƙarfe 1:30. Masu sauraron mu, kuna tare da Amana FM mita 98.1 Gombe. A daidai wannan lokaci ina muku albishir cewa muna tare da ɗaya daga cikin shahararru, ko in ce manya-manyan jaruman fina-finan Hausa, wato Kannywood. A wanda ba zan faɗi sunan shi a yanzu ba, amma idan kuka ci gaba da bibiyar mu, ko in ce idan na baku minti 1 zuwa 2 kuka saurari wannan waƙan, za ku iya sanin wane ne wannan kafin ya gabatar da kansa.
Amana.
Amana.
Amana, Amana Radio Gombe.
Masu sauraron mu, kamar yadda na faɗa, muna tare da ɗaya daga cikin shahararrun manya-manyan jaruman duniyar fina-finan Hausa, wato Kannywood. A daidai wannan lokaci, masu sauraro, idan kuka shirya, to shi wannan baƙon namu a yau kuma fitaccen jarumi ne wanda kowa ya san shi kuma da duniya ke damawa da shi. Zai gabatar da kansa a halin yanzu. Idan ka shirya, bismillah.
Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Adam A. Zango, wanda kuka fi sani da Gwaska ko kuma Yarima.
Masu sauraron mu, kun ji sunan jarumi da muke tare da shi a wannan safiya. Muna tare ne da Adam A. Zango, kamar yadda faɗa, wadda aka fi sani da Gwaska ko kuma Yarima, wato Prince Zango.
Zango ya dawo, ba ni kiɗa, ba ni kiɗa, ba ni kiɗa, waƙa je ka zo, ba ni kiɗa, ba ni
Amana.
Amana.
Amana, Amana Radio Gombe.
Girgiza, za, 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 a za, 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 girgiza, za, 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 a za, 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 taka, ku taka, ku taka.
Amana.
Amana.
Amana, Amana Radio Gombe.
Adamu A. Zango.
Na'am.
Da farko za mu so ka ɗan ba mu takaitaccen tarihinka a taƙaice taƙaitacce, saboda ai ka san in ka ce za ka bayar da tarihinka gaba ɗaya lokacin ba zai isa ba, amma zan so ka ba masu sauraron mu takaitaccen tarihinka.
To, da farko dai, kamar yadda na faɗa, sunana, ko in ce cikakken sunana Adamu Abdullahi Zango. An haife ni a garin Kaduna, Zangon Kataf Local Government. Na yi karatu na a garin Plateau State, tun daga primary school har zuwa secondary school. Daga nan kuma ban ci gaba da karatu ba, na shiga harkar kaɗe-kaɗe, ma'ana kiɗa. So daga kiɗa na sake tsalle na koma waƙa, daga waƙa kuma na sake komawa fitowa a cikin fina-finan Hausa, wanda har yanzu shine sana'ar da nake yi.
A to, da ka ce kana kiɗa ne, ka zo ka koma waƙa.
Na'am.
Me ya baka sha'awa ka koma yin fina-finan Hausa?
A lokacin da na zo, fina-finan Hausa ya kawo ni. So amma kin san duk lokacin da mutum ya shigo harka, matuƙar ba shi da tsayayye ko kuma wanda ya yarda da cewa zai iya, to za ki ga yana ta yawo yana wahala, sai ya ɗauki shekaru masu yawa.
Haka ne.
So the best thing abin da mutum ya kamata ya yi a lokacin shine sai ya duba me zai iya koya daidai gwargwado da zai riƙa ɗaukan masa lokaci ko kuma ya riƙa manage dai kafin ya samu abin da ya fi so.
Haka ne.
So shine na fara koyon kiɗa, tun da lokacin ba wanda zai iya saka ni a fim saboda ban taɓa yi ba kuma ina ƙarami gaskiya sosai. To shine na ga kawai to me ya kamata in yi, shine na fara koyon kiɗa wurin Ibrahim Danko. Daga kiɗan sai na fara waƙa. Amma dai a lokacin da nake waƙan ba wai waƙa ce ta da zan yi releasing ko na fim ko na siyasa ba. Waƙa ne kawai ta ra'ayina saboda na ga yadda mawaƙa suke zuwa daban-daban. Na ga yadda suke rera waƙa, yadda suke rubuta waƙa, yadda suke komai. To sai ni ma sai na gwada kuma na ga zan iya. To amma shi ma dai still a lokacin ba ni da yadda zan ci abinci da shi ko kuma in ce zan yi duniya ta saurara.
Kana yi dai kawai saboda sha'awa.
To amma A tafiya tafiya kaɗan kaɗan sai Allah ya sa na iya kiɗan nan sosai har aka ɗauke ni aiki a wani studio mai suna Solfa Studio Kano. Kuma daga nan aka fara biya na. So wannan biya na da ake da shi na samu a lokacin na tara kuɗaɗe na, na shiga, na fara yi wa kaina fim na farko mai suna Sirfani, wanda ni na ɗauki nauyi, ni ne komai da komai har zuwa kasuwa.
Haka ne.
So bayan na yi Surfani, daga nan ne jarumai, ko in ce da producers da dama suka ga cewa zan iya, suka ce to bari su fara gwada ni a cikin fina-finansu. To shine wannan lokacin Najasi SB Jakara, Ali Nuhu, Jamilu Kazaure da dai shauransu suka sassaka ni a cikin fina-finansu. Kenan daga nan tafiya kuma ta ɗora har zuwa yanzu.
Gaskiya ne. To a cikin fina ce waƙoƙi, tun da dama ai da farko kiɗa kake da waƙa kafin ka zo ka jona harkar fim. To a cikin waƙoƙi da kake, wace waƙa ce bakandamiyarka?
A cikin waƙoƙin da nake, waƙa bakandamiya ita ce Gumbar Dutse.
Gumbar Dutse. Gumbar Dutse.
Ita ce
To wai me yasa waƙan ta zama bakandamiyanka? Menene ya burge ka da waƙar da ta zama bakandamiyarka?
Saboda a cikinta ne na yi tsantsar al'ada, kuma na san na yi abin da ko bayan raina insha Allahu zai amfani al'umma, kuma zai nuna ni a tarihin cewa na yi wa addini da kuma al'ada hidima. Wannan ya sa na fi son waƙar, kuma ban sani ba, kin san ita bakandamiya tana iya canzuwa in tafiya ta yi tafiya, amma dai yanzu ita ce gaskiya bakandamiya ta a cikin waƙoƙina.
Sosai. Tafiya, haka ne. Bakandamiya. To idan muka dawo harkar fina-finan Hausa, shi a rayuwa duk wani mutum da kaga ya je ga samun nasarori, dole sai ya fuskanci ƙalubale ko matsaloli kafin ya cimma nasara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin akwai wasu matsaloli da ka fuskanta a wannan harkar shirya fina-finan Hausa kafin ka kai ma cimma nasara?
Ni gaskiya tun da na shigo masana'antar nan har yanzu da nake zaune a gurin nan, ƙalubale ina fuskantar su har yanzu. Daga lokacin da duniya ta san da ni, daga lokacin na fara samun matsaloli waɗanda da yanzu ma babu ni. So amma Allah idan ya baka mulki ko ɗaukaka, shugabanci dai, ko da a ce na aji ne, a ce monitor kenan ko? To shi zai kare ka ba wani ba. Duk security ɗinka Allah shi zai kare ka.
Haka ne.
So da haka abubuwan da na fuskanta na farko, akwai lokacin da a Sokoto aka ce na zagi 'yan Shi'a ne ko? Shi wannan da na shiga, na je biki ne, amma ina ganin ƙarfe 4n asuba na fita.
Me yasa?
Saboda lokacin da nake wajen bikin, lokacin 'yan daba suka zo.
Ikon Allah.
Duka dai, kin san yadda ake duka ko? To haka aka dake ni. Na tsallake wannan, aka zo aka sake yin wata waƙa wai na zagi Wamako. Shi ma wannan aka biyo ni har Kaduna, aka ce ma kar ma a kawo ni ina motsi.
Ikon Allah.
Kar su kashe ni amma dai su la'anta ni. Daga wannan lokacin shi ma na tsallake. Amma a lokacin ma sai da aka kama mutum wajen guda biyar, sai da suka tafi prison a Sokoto dan ba a same ni ba a lokacin.
a cikin
Sai aka kama abokaina da kuma wasu 'yan uwana. Shi ma na tsallake. So na fara lissafa miki irin waɗannan abubuwan wanda nake fuskanta da wajen sana'ata da kuma cikin sana'ata, to abin zai baki mamaki.
Haka ne.
Saboda haka na taso, kuma na tun abin yana damuna irin mene wa mutane, mene wa mutane, Har yawwa ya zama jiki.
Har ya zama jiki.
Yanzu kawai na gano cewa kawai babu abin da na yi, kawai ɗaukakar da Allah ya bani ne ya sa nake fuskantar irin waɗannan matsaloli.
Sosai.
Tun da dama an ce ita ɗaukaka tana tafiya ne da masifa kai da kai.
Wannan haka yake.
In ka faɗa rami ka fito, kai tuntuɓe ka miƙe, haka dai a haka ake tafiya har yanzu.
Wannan haka
Sai dai kawai a ce Allah ya kare, kuma Allah ya kare mu daga sharrin dukkanin waɗanda suke da niyyar yin wani abu mara kyau a kanmu.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, muna tattaunawa ne da fitaccen jarumin nan, wato Adam A. Zango, wanda aka fi sani da Prince Zango. Daga nan Amana FM mita 98.1 Gombe. Masu sauraron mu, bari mu ɗan ji wannan sai mu ɗaura.
Exclusive White House Family. Isare on the beat. Mai gida, okay, let's go gida. Adam Zango mai gida.
Akwai sunan shi ne babu.
Jamila na kiran.
Ina aiki a
Ina zuwa.
Jamila, ya aka yi?
Akwai Gumban Dutsen, sunan ne a nan.
Da kin san Adam A. Zango da kin shigo. To yanzu kuma ya kenan kin yi latti. Sauraron mu, da fatan an shakata da wannan waƙa na Adamu A. Zango. To Adamu, idan muka dawo harkar fina-finai, ko za ka iya gaya mana wani fim ka fi so a cikin fina-finan da ka yi? Saboda ai ka san in an ce za a irga fina-finan kan ma kansu ba za su irgu ba.
Gaskiya dai kam.
To wace fim ka ko in ce ka gaya mana guda biyar a cikin fina-finan ka wadda ka fi so.
To, a cikin fina-finai na dai wanda na fi so guda biyar, na farko dai akwai Ahlul Kitabi, na biyu akwai Ga Duhu Ga Haske, na uku akwai Walijam, na huɗu akwai Gwaska, na biyar akwai Nas.
Nas. To wai me yasa ka zaɓi wa'innan fina-finai guda biyar a cikin duk fina-finan da ka shirya, wadda kuma kai kanka ka san ma ƙila kai ma ba za ka iya irgawa ba?
Eh, gaskiya saboda waɗannan fina-finan, na farko dai kamar Ahlul Kitabi, Ga Duhu Ga Haske, Walijam, fim ne da suka baiwa addini gudunmawa. Shi yasa suka zama ɗaya daga cikin fina-finan da nake so. Shi kuma Gwaska fim ne da na yi directing, wanda nake alfahari da yadda na yi aikin fim ɗin da kaina, ba wani na baiwa ba. Shi yasa shi ma ya shiga ciki. Shi kuma Nas wani fim ne wanda shi ma na yi ƙoƙari na baiwa al'umma mutanen arewacin Najeriya, ko in ce 'ya'yan masu kuɗi waɗanda suka ɗauki ran mutane ba komai ba kuma su zauna lafiya. To shi ne ya sa shi ma ya shiga cikin zaɓaɓɓun fina-finai na.
Akwai wani fim ɗinka na Ɗan Kuka wadda ko ɗan daba ka fito a fim ɗin ko?
Na'am. Ɗan daba ne.
Akwai yadda kake magana ba kamar yadda kake magana yanzu ba. Eh, ko za ka ɗan gwada mana yadda kai magana? Akwai inda ka je neman Buba a gidansu, ka ce a masa ɓalli uku uku ko a masa me? To akwai yadda kake maganan, ko za ka iya ɗan taɓa mana yadda kai maganar?
Eh, to ai kin san in ba akan kyamara kake ba, wani acting ɗin bai yiwuwa ka yi shi.
To za ka gwada kenan.
Na ma manta ma me nace, menene a fim ɗin?
Eh, ai ka san a scene ɗin inda aka daki ƙanwarka, da yake shi Ɗan Kuka baya jin magana, yana taɓa kowa ya zauna lafiya, da aka taɓa ƙanwarka kuma sai aka samu matsala.
Sai na je gurin baban shi.
Yawwa.
Na ce, "Salamu alaikum. Na Buba. Kai ne baban shi? To shi nake nema, a fito da shi. Oke, baya nan? Sarari. A yi masa ɓalli-ɓalli."
To gaskiya wannan ma ba ƙaramin baiwa ba ne a ce za ka iya sauya muryarka daga asalin yadda kake magana zuwa wata kala saboda duk a cikin shirin fim kuma ka yi role ɗin da kake so ka play. To wannan ma abin burgewa ne, sai mu ce Allah ya taimaka ya kuma ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin.
To a cikin jaruman ko actress na matan nan, wace jaruma ce in aka haɗa ka fim da ita kake jin daɗin aiki da ita, tunda ka san kuma ɗin dole kuna da wadda kuke jin daɗin aiki da su?
Eh, gaskiya dai Aisha Aliyu Tsamiya ita ce best actress ɗina da nake jin daɗin an haɗa ni da ita a fim. Suna da yawa wanda zan iya cewa ina jin daɗin aiki da su, amma ita ce best a cikinsu.
Saboda menene?
Saboda akwai wani abu da yake faruwa idan aka haɗa ka da wadda ba ta iya ɗaukan dialogues ɗin da aka rubuta a cikin fina-finai, a cikin script ɗin. So duk yadda za ka yi, za ta yi ta baka wahala. So sai har sai ka ji acting ɗin naka ya sauka ma, ita kuma bata ma ba da abin da ake buƙata ba. Ita ko insha Allahu Aisha Aliyu Tsamiya idan aka bata script aka ce feji 5 ne, za ta iya kwashe shi a kai kamar yadda zan iya kwashewa. Saboda haka za mu yi ta yi ne har zuwa ƙarshe, iyaka gyararrakin kaɗan kaɗan za a yi ta yi. Don haka na yi fim ɗaya, biyu, fiye da guda 10 da ita. Kuma ita ce best wanda nake samun irin wannan abin a wurinta. Shi yasa gaskiya ta zama best. Kuma duk abin da take yi, sai dai idan ba a ce ta canza ba, za ta canza, za ta zama abin da ake buƙata ta zama. Shi yasa.
To idan aka zo ɓangaren maza, da yake na ga ana iya haɗa jaruman maza ko biyu ko fiye da biyu a cikin fim ɗaya. To a cikin jaruman kuma wanne jarumi ne idan aka haɗa ku a fim kake jin daɗin aiki da shi?
Eh, a gaskiya Sha'ibu Kumurci shine jarumin da idan aka haɗa ni da shi a fim nake jin daɗi, saboda a Akwai abubuwan da kamar yadda kika ce yanzu in canza murya in yi wancan na ɗan kuka. So duka irin waɗannan abubuwan a gurin Kumurci nake gani. Yana iya canzawa ya koma wani wasu abubuwa da ake buƙatar ya zama a cikin fina-finai. To sai zamana cewa ni shi jarumi ne wanda idan ina acting da shi sai na zama kaman fan ɗinsa.
Haka ne.
Yana burge ni in ga yana ko da bana cikin scene, idan muna yin fim da shi ina iya koma gefe in ga yadda yake saboda burge ni yake yi sosai. Sai kuma na biyu shine Rabilu Musa Ɗan Ibo.
Haka ne, Allah ya ji kanshi da rahama. To idan ka duba, ko in ce idan masu kallon fina-finanka suka lura, kana fita role daban-daban a fim. Wani lokaci kamar yadda ka fita a ɗan kuka kana fitar ɗan daba. Wani lokaci kana fitowa mai kuɗi, wani lokaci kana fitowa talaka, ka fito ɗan birni, wani lokaci kuma ka fito a barkwanci. To wane role ka fi so?
Kai, ni gaskiya na fi son ga na fito a mugu fa.
Mugu kuma saboda me?
Ba ai saboda kawai ni ina son in ga ba wai kawai saboda kin san na yi fina-finan soyayya, soyayya, soyayya a baya. To sai zamana cewa har ya ishe ni. To yanzu kawai babu abin da nake buƙata in gani na fito a fim sai mugu, irin a ce mai shan jinin nan wanda zai auri mace a ce ya kai ta gurin bokaye ya yi amfani da ita ya samu kuɗi. To irin waɗannan roles ɗin nake so, ko kuma kawai a ce ta kashe mutane.
Kamar irin Akwai wata fim ɗinka da ka fito ko kai ɗan a daji kake ko sarkin maharba.
Yawwa, to kin gani, Hindu kenan.
Hindu,
Yawwa, to irin role ɗin da na fi so kenan.
Eh, to Adam, akwai wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Idan muka duba mutanen Gombe su ma shaida ne a cikin yaranka da kake aiki da su, musamman masu rawanka, zaka ga yawancinsu 'yan Gombe ne.
Na'am.
Kuma yawanci, ko in ce mafi yawancin lokuta idan kana ayyukanka kana yawan ta'allaka shi da Gombe. To wai me yasa kake son Gombe nan a ranka, ko kana da wani dangantaka ne da garin Gombe?
Eh to gaskiya ba ni da dangantaka banda ta addinin Musulunci sai yare. Amma dai mutanen Gombe suna ɗaya daga cikin mutanen da nake alfahari da su, saboda duk garin da zan je a ce zan gabatar da wani abu, ga mutane sun fito sun zo su kalle ni, to wannan abin yana yi min farin ciki, saboda ko a garin da nake Kaduna ba za a ce yau Adamu Zango zai gabatar da wasa ko zai yi wani abu kiga mutane sun zo ba. Amma ga wani gari mai suna Gombe zan zo kuma mutane su fito kwansu da kwarkwata har da tsofaffi don su zo su gani. To ya ba zan yi alfahari da su ba?
Gaskiya.
Da haka suna ɗaya daga cikin mutanen da nake alfahari da su kuma nake jin daɗin a gayyace ni a wani abu zuwa garin. Gaskiya har ga Allah, saboda mutanen Gombe, ban taɓa gabatar da wasa ba sai wani lokaci da wani yaro na Abdul Zero ya gabatar da wasa shi ma. To duk da haka dai wasan na zo ne ba a matsayin zan gabatar da wasa ba, zai yi launching ɗin album ne, na zo masa taya shi murna, ba wai na zo in yi wasa ba ne. Sannan kuma wasan ya zo bai yiwu ba saboda cikowar jama'a da suka yi domin su yi kallo. To sai zamana cewa abin ma bai yiwu ba.
To amma kuma kana ga hakan ba zai sa masoyan naka su ji wani abu dangane da kai ba, sun taru saboda kai kuma ka zo kai ba kai wasan ba?
Shine abin da ya burge ni ai, saboda wasan bai yiwu ba, ko waƙa ɗaya ban yi ba.
Kuma shi ya burge ka.
Kuma na fita lafiya, ba su jefe ni ba, ba su zage ni ba, ba su ci mutunci na ba. Wannan shine dalilin da ya sa abin ya burge ni, saboda ba ko ina ne zaka je mutane su biya kuɗi su shigo za su kalli wasanni kuma ba a yi musu wasan ba. Wanda suka zo don shi bai gabatar da wasa ba kuma ya tashi ya fita kuma su bar shi.
Gaskiya.
Wannan shine abin da ya burge ni. Gari biyu na taɓa samun wannan matsalar, da Gombe da kuma Sokoto. Kuma duka abin ya bani mamaki, na fita lafiya ba cin mutunci har na bar garin kuma ba su yi complain ba.
Ka fita lafiya.
Shine soyayya. Shi soyayya idan mutum ya yi maka kuskure wani lokaci sai ka saboda san shi da kake yi sai ya danne ya danna laifin da ya maka.
Gaskiya. Laifin Da laifi.
In dai ba maimaitawa kai ta yi ba, shine zai zama mutum zai zama provoke, zai zama cewa ya sha ran shi ya ɓaci saboda kayi ɗaya, kayi biyu, kayi da yawa. Amma dai alhamdulillah ni da mutanen Gombe babu wani case, ba matsala gaskiya.
To mutane da dama suna wa harkar fim mummunan fahimta. Akwai wanda suka fahimci abun suka gane sana'a ce. Amma kuma akwai wanda suka ma abun mummunan fahimta. Wani takaitaccen bayani zaka wa al'umma da suke ma wannan harka mummunan fahimta saboda su fahimci abun fa sana'a ce?
To a shi harkar fim da jama'a suke kallo tamkar makaranta ce. Idan ka tura yaronka makaranta, ai ba bin shi kake daga gida ba kullum.
Sosai.
Tura shi kake je makaranta kuma baka san me yake a makarantar ba.
Da haka ta iya yiwuwa da ya je makarantar sai ya haɗu da abokai 'yan iska, 'yan shaye-shaye ko ɓarayi, sai ya zama ɓarawo, ya zama ɗan shaye-shaye kuma ya zama ɗan iska. Ta iya yiwuwa kuma ya haɗu da abokan arziki masu son karatu, kuma ya yi karatunsa lafiya ya gama kuma har ya zama wani abu a ƙasar ko a inda yake. Don haka harkar fim take. Idan kika shigo ko ka shigo don ka yi sana'a, kuma Allah ya baka ɗaukakan, saboda haka ka ci gaba da neman kuɗinka da ɗaukakar da Allah ya baka, sai ki ga mutum ya dace. Idan ka shigo ne kawai don ka yi suna a duniya, ka yi ɓarna, ma'ana ka zama ɗan iska, kana amfani da ɗaukakanka kana cin mutuncin mutane ko kuma kana yin abin da bai dace ba, shi ma kin ga ra'ayinka ne.
Wannan gaskiya
Shi ne zai zama in ce miki shi fim kaman kwalba ne. In ka ga dama ka zuba giya, in ka zubar ko ka shanye ka ɗauraye, ka ga dama sai ka zuba rubutu.
In ka ga dama Eh, a taƙaice da ka kama kanka haka abun zai tafi da kai.
Yawwa, to haka yake. Babu wani wuri da za a waye gari a ce babu ɓata gari a cikinsa, babu shi. Don haka ba wai harkar fim ba ne, amma dai shi duk abin da aka ce Allah ya ɗaukaka shi ya kai shi sama, to idanun mutane a kai yake. Don haka duk ƙanƙantar mistake ɗin da ya yi, za ki ga mutane sun yi ca akan ba a daidai ba, bai yi ba, bai kamata ba da shauransu.
Gaskiya ne.
To shi yasa ya zama haka. Inda a ce ba maɗaukaki ba ne harkar fim ɗin, ba harka ce ta ɗaukaka ba, ba wanda zai kula. Duk abin da za ku yi ku je, ba wanda zai ce a to ai akwai guraren da akwai gidan karuwai a unguwanni.
Haka ne.
Amma da yake ba harka bace ta ɗaukaka da za a ce ai gidan karuwai kaza sun fi kowa kaza da a'a. Gida ne da yake ɓoye ake yin fasikanci ake kaza, amma ba za ki ji ana magana akan a rufe gidajen, a kore su, a yi kaza, a'a. Amma ɗan fim ko ganin ka aka yi a waje ka riƙe sigari ko baka sha ba, za ki ji an ce ai an gan shi yana shan wiwi.
Haka ne. Wannan gaskiya
Yana shan kaza, yana shan, sai a haɗa abu guda 10 duk a faɗa kawai dan an gan shi da sigari.
Daman ai kamar yadda ka faɗa ne ɗazu, dukkan idan ka samu ɗaukaka to dole ne sai ka gamu da jarrabawa kala-kala.
Gaskiya babu abin da ba za ka
Eh, don ɗaukakan ne yake zuwa da haka.
Gaskiya ne.
To na ga ana ɗaga mana lokaci, wani fatan alkhairi za ka wa masoyanka?
To kamar yadda na faɗa a baya, mutanen Gombe da maƙotansu, ni Adam Zango masoyinku ne kuma ina buƙatar addu'ar ku akan ɗabi'u akan Na'am.
Eh, to ban katse ka ba. Ina ga idan su 'yan crew ɗinka ba za su damu ba su idan ba mu minti 10 ko da minti 5 ne saboda mu buɗe wa masu sauraro layi.
Okay to.
Eh, saboda a gaisa, ka san kana da masoya.
Gaskiya ne.
Masu sauraron mu, za mu buɗe muku kan waya saboda a kira a gaisa da babban jarumi wato Adamu A. Zango. Amma kuma kamar kullum masu sauraron mu, ina kira da a faɗi alkhairi ko a yi shiru. Ubangijin Allah ya ba mu kyakkyawar fahimtar juna tsakanin mu da ku. Lambar wayar mu ita ce 08132010465. Akwai 08100409781. Akan wannan namba za ku kira mu saboda to wannan mun ɗauka amma kuma ba mu same shi ba. Hello? Wa alaikum assalam. Barka dai. Eh. Eh.
To ni ma na gode sosai.
Eh.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allahu zan ɗauki abin da ka faɗa. To na gode Alhaji Bello, Allah ya saka da alkhairi, kuma zan yi amfani da shawararka.
To madalla, Alhaji Bello, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Hello.
Wa alaikum assalam.
To, ina amsawa.
Amin ya Allah.
Rahmati. Amin summa amin. Amin summa amin, na gode.
Wace ce? To, Maman Afnan, mun gode sosai. To, godiya yake, babban bako na godiya.
To, na gode, a gaishe shi a ce Allah ya saka. Amin summa amin. Yawwa.
Masha Allah, mun gode sosai. Hello. Hello. To, wannan ya shigo amma kuma sai ya gudu ya bar ladan shi. Masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani ko kamar yadda kuke jin mu, muna tare da Adam A. Zango, wato shahararre kuma babban jarumin nan na fina-finan Hausa, wato Kannywood, daga nan Amana FM mita 98.1 Gombe, inda muka ba da kan waya a kira a gaisa da shi, amma jama'a a faɗi alkhairi ko a yi shiru. Hello. Hello? Wa alaikum assalam. Barka da shigowa, wa ke bisa layi? To, barka da shigowa, Zubairu.
To, ina amsawa. Za ku bani masauki kenan.
Eh.
Kuma
A a a
da sarauta.
To, shikenan.
Shikenan. An gama. Na gode, Malam Zubairu.
Yawa. Mun gode sosai. Masha Allah. Hello. Wa alaikum assalam. Barka da shigowa.
To, ina amsawa. Alhajin Bolari, ɗan Maiduguri ne daga ji.
Ai akwai Bolarin ma a nan garin.
Oh, akwai a nan ma? Ok, to. To, muna sauraron ka. To, amin summa amin. Na'am. To, kamar ina ne guda ɗaya saboda ba lokaci? Eh.
Hello? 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 To ai sai dai ina ga kaman ba mu fahimci ko ka fahimci tambayan da yayi saboda na ga network ɗin.
Wallahi ban fahimta ba saboda network ya ɗauke.
Eh, to ka mana uzuri, gaskiya ba wai ya ki amsawa ba ne, amma kuma network ɗin ne bai bari mun fahimci me kake tambaya ba. Wani lokacin in Allah ya sake dawo da shi zaka sake tambaya. Yanzu kama sauraron mu, ina ga za mu ɗauki waya ɗaya biyu sai mu ƙarƙare da haka. Hello. Ina gajiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillahi, wa ke bisa layi? Barka da shigowa.
To, ina amsawa. Ah, to na gode sosai. Na'am, ina amsawa, barka.
To Adam ya ansa. Masu sauraron mu, sai dai fa gaskiya laifin daɗi ƙarewa, ina ga namba na ƙarshe za mu ɗauka saboda ai ka san shi ɗin ma da ayyuka da yake gaban shi. Da haka masu sauraron mu kuma na uzuri, kuma da fatan za ku fahimce mu. Hello? Wa alaiki salam. Aiki da godiya, wace ce?
Barka da shigowa, Maman Fatima. To, Maman Fatima ta gudu ta bar ladanta. Ina ganin ya kamata mu dakatar da ɗaukan waya haka saboda ka san in za mu kai magariba ba daina kira za su yi ba. To, dukkanin masu sauraro da ya suka bugo waya suka gaisa da shi jarumi Adam A. Zango yana godiya. Wanda kuma suke da niyyar shigowa ba su samu dama ba saboda mun ɗan dakatar da ɗaukan wayan. To, su ma mun gode da niyya. Jarumi Adam A. Zango yana godiya da niyya da aka yi, amma ku sani gobe ma rana ce. Tunda shi ɗin ma'abocin zuwa Gombe ne, don haka idan ya kuma dawowa insha Allahu za a samu lokaci na musamman wanda za ku tattauna tare da shi. To, a ƙarshe zan so ka gaya wa al'umma ko jama'a masu sauraron mu baki ɗaya dalilin ka na zuwa garin Gombe.
To, kamar yadda na faɗa a baya, na shigo garin Gombe domin gabatar da wasa a gaban masoyana yau da za a yi daga ƙarfe 4, daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6. Sannan gobe ma haka daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6. Insha Allahu na gayyatan dukkanin masoyina, yara da manya, domin su kasance a gabana kuma ni ma in gansu domin dukkan mu muyi farin ciki da ganin juna.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah. Shi ne abin da ya kawo ni gaskiya.
To, Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba da sa'a.
To, amin.
Masu sauraron mu, ai kamar yadda kuka ji, wanda ma ba su samu su daman kiran shi ba su iya zuwa wato babban stadium saboda su je su gana da masoyin nasu wato Adamu A. Zango. Wane fatan alkhairi kuma zaka wa wannan gidan rediyo na Amana FM?
To, fatan alkhairi shine Ubangiji Allah ya ɗora ku akan maƙiya, ma'ana akan waɗanda ba su son ci gaban ku. Ubangiji Allah ya kare ku daga sharrinsu, Allah ya ƙaro muku ci gaba, kuma Allah ya sa dukkanin abin da kuke yi ya zama alkhairi ga al'umma.
Amin ya Allah. To, masu sauraron mu, ina ganin laifin daɗin ƙarewa, duka duka iya tattaunawa da za mu iya kenan da shi wannan jarumi wato Adamu A. Zango. A yanzu kam godiya ta musamman da kuka ba mu lokacin ku da kuma bugo mana waya da kuka yi. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Yanzu kan sai in ce ku ci gaba da kasancewa da Amana FM, kuma sai ku biyo jarumin naku a can filin wasa, filin buga ƙwallon ƙafa na Gombe wato Gombe Stadium. Da fatan kuma za a ba da haɗin kai.